Cikin shirin namu na yau na musamman, Taskar VOA ta cika shekara guda cif da fara gabatar muku da shirye-shirye.
Don haka ku kasance tare da mu don ganin yadda Taskar ta VOA ta fara.
Haka kuma a cikin shirin namu na yau za mu ji irin abubuwan da masu kallon mu suke faɗi a Najeriya da Nijar.
Kamar kowane mako, yau ma za mu nishaɗantar da ku da wata waƙa mai daɗi bayan mun karanto muku ra'ayoyin da kuke turo mana ta hanyar Facebook.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na musamman na Taskar VOA. Ibrahim Alfa Ahmed ne.
Tare da ni Maryam Dauda, muna farin ciki da kuka kawo mu a daidai wannan lokaci, ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Jama'a, ku ci gaba da kallon Taskar VOA.
Taskar VOA saboda faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa da ilmantarwa ga baki ɗaya.
Idan wannan ne karan farko da kuka kamo wannan tashar, kuna kallon shirin Taskar VOA wanda yake zuwa muku a kowane makon a wannan tashar kuma.
Muna kawo muku labarai da rahotanni masu ƙayatarwa, masu ilmantarwa kuma masu faɗakarwa. Kuma a cikin shirin namu na musamman yau muke cika shekara guda da fara gabatar da Taskar VOA. Musamman ma dai mun gabatar da shirinmu na farko ran 25 ga watan Satumba na shekara ta 2015.
Wannan shine shiri na 55 da muka gabatar muku, don haka sai a gyara zama, za mu waiwaya baya mu ga yadda shirin farko na Taskar VOA ya fara.
An faro shirin Taskar VOA a shekarar da ta gabata kamar haka.
To Maryam, labarin.
Masu gabatarwa Ibrahim Alfa Ahmed tare da Maryam Dauda sun faro da labari na farko daga arewa maso gabashin Najeriya.
Irin abin da mutum zai fara gani da ya shiga garin nan na jihar Adamawa shine mutane ɗauke da bindigogin gargajiya. Wannan dai ba sabon abu ba ne a mafi yawan garuruwan da ke arewa maso gabashin Najeriya.
Daga Borno zuwa jamhuriyar Nijar.
Abun ban mamaki shine yau dai shekaru 20 da suka wuce Malam Alfadi yana yin wannan taro na FIMA ƙasar Nijar, inda manyan maɗumka na duniya suna isowa ƙasar Nijar cikin babban filin hamada.
Sai kuma da shagalin Evanston a jihar Chicago.
Wannan shine bikin garin Evanston, ana yin shi ne a kowace shekara.
Duk waɗannan su suka zama labarai na farko.
Maryam, na san masu kallon mu sun
A kowane mako shirin Taskar VOA yana zuwa da labarai masu ilmantarwa da nishaɗantarwa. Kuma kawo yanzu shirin ya zo da labarai sama da 150. Sassan shirin na baiwa masu kallo damar bayyana ra'ayoyinsu game da labarin a kowane mako.
Yanzu kuma sai ku zauna ku shakata da waƙar Nomis G.
Wataƙila abin da ya fi birge masu kallo shine zangon shaƙatawa na mawaƙa, kamar wannan waƙar da aka fara da shi. Masu kallo, sai ku kasance tare da mu don tafiya yanzu muka fara ta.
Lallai mun cimma tazara cikin wannan shekara guda da ta shige, Maryam, kuma abin ƙarfafa gwiwa shine ganin yadda muke gabatar da labarai da suke ƙarfafa wa matasanmu.
Wannan haka yake, kuma ba za mu fasa ba. Masu kallon mu, yanzu kuma za mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda Yusuf Abdullahi ya gana da wasu waɗanda suke sha'awar kallon wannan shirin namu na Taskar VOA.
Sai mu ce eh, lalle wannan shiri muna jin daɗin shi, don abin da ya sa abubuwa da yawa suna wakana wanda ya zamanto a lunguna da yawa na cikin Afirka ba mu san da zaman su ba, amma sai ya zamanto Amurka take leƙawa a bisa kan kowane fanni.
To wannan tunani da Muryar Amurka ta yi hakika ya ƙayatar da mu, ya kuma birge mu, kuma mun yi alfahari da shi. Kuma wannan yasa a koda yaushe muke zumuɗin ganin cewa lokaci ya kama domin mu zo mu zauna a gaban akwatin talabijin namu domin mu kalli labaru ko kuma mu kalli shirye-shirye kamar Taskar VOA ko kuma shirin matasa da sauransu, waɗanda a cikinsu za mu samu karuwa da ilmantuwa, sannan kuma za mu samu nishaɗi da kwanciyar hankali.
Lalle wannan shirye-shirye inda suna shiga so biyu ko so uku a sati, duka al'ummar birnin, al'ummar ƙasar Niger da al'ummar duniya duka suna iya gane lalle a Niger ma akwai mutane waɗanda suke ba su nasu ra'ayi sosai na ci gaban duniya, na ci gaban ƙasashe, kuma yadda za a yi shirmagabanni kuma su gane da lalle 'yan ƙasar su kullum suna haɗu ka tashi zuwa ganin ƙasashen su ci gaba.
Lallai fa, wato Maryam, abin daɗi ne jin yadda wannan shiri na Taskar VOA yake shafan rayuwa, yake yin tasiri a rayuwar waɗannan matasa.
Kwarai da gaske, domin Abubuwan da muka fi mai da hankali a kansu su ne ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Daga Nijar kuma bari mu koma Maiduguri da Sokoto, inda za mu haɗa ku da Husaina da Murtala Faruk Sanyinna, waɗanda suka gana da wasu masu kallon wannan shirin. Ku kasance tare da mu.
A gaskiya shekara ɗaya da aka yi ana gabatar da wannan shirin na Taskar VOA ya kawo ci gaba da ƙara wayar da kan jama'a, musamman abuta sauraron gidan rediyon Muryar Amurka, waɗanda a da suna jin labaran ne ana karanto su a kawo rahotannin daga wurare daban-daban. Yanzu kuma aka shigo da tsarin da za a kawo labaran a karanta su kuma a gwada ma wai hoton bidiyo ɗinsu.
Shiri ne da nake kallo tun lokacin da aka fara shi. Lokacin da VOA ta fito da wannan shiri, labaru da ake yi a rediyo a da, kasancewa an samu canjin zamani na yawan amfani da intanet da kuma sauraron waɗannan labarun, domin wasu ƙasashe tuni sun bi amfani da rediyo wurin sauraron labaru da kuma kallon su. So wannan hanya da aka fito da ita musamman ga mu matasa, an fito da ita ne domin duk mafi yawanci waɗannan abubuwan da labaru da ake yi da kuma wannan sharfi na gwamnatin Amerika da ake yi a labaru a rediyo, yanzu an mayar da shi a talabijin.
Sashen Hausa na Muryar Amurka tana da dubban masu sauraron duk wani shirye-shiryen ilmantarwa da kuma labaru da take watsawa a duniya.
Sako na zuwa gare ku shine dalla wannan channel naku ɗin kuma da shi a cikin satellite yadda za mu dinga kallon sa, mu dinga jin daɗin sa kamar sauran channel ɗin.
Me zai hana gidan TV na a sa mana shi a kamar yadda sauran gidajen TV suke, kamar yadda ake kama su a dish?
Amma sa taimaka don Allah, ko da yanzu muna taya ku murna da kun buɗe wannan gidan, Allah ya sa ku ci gaba lafiya.
Har yanzu muna so a haɓaka shi sosai yadda zai yi tasiri kuma ya ci gaba kamar yadda Allah ya ci gaba da ku a game da wannan shirye-shiryen naku.
Ubangijin Allah ya taimaka musu da alheri, ya ƙara musu ƙarfi, ya sa nan gaba duk inda aka je a gansu a faɗin Najeriya.
Samun labari na gaskiya wanda ba zai sauya tunanin ɗan adam ba shine abin da jama'a suke ƙoƙarin nema su ji, walau a rediyo ko kuwa akwatin talbijin. Husaina Muhammad, Muryar Amurka daga Maiduguri a Najeriya.
Yau da gobe shirin matasa ɗauke da bayanan gaskiya ba son kai bare son rai don ba ku damar zama masu ra'ayinku na kanku. Yau da gobe daga Muryar Amurka a Washington DC.
Jama'a masu kallon mu, mun gode da ci gaba da kasancewa tare da mu da kuke yi a wannan shirin na musamman na cika shekara guda da fara gabatar da shirin Taskar VOA.
Wannan batu haka yake, Maryam, muna da masu kallon mu da dama a Najeriya, ba Sokoto da Maiduguri kawai ba. Bari mu karkata Jos, inda Ilyasu Kasimu shi ma ya tattauna da wasu daga cikin masu kallon mu.
Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu bayan shekara guda da fara yada shirin Taskar VOA, masoya sai san barka.
Babban abin da ya burge ni da shirin Taska shine na ga akwai ilmantarwa, kuma na ga wa'insu sababbin abubuwa da aka zo da su wanda taɓa tunanin za a zo da su haka a ce ana yi a international media haka ba.
Abin da ya burge ni da wannan taskar, tana zaƙulo irin al'adu da wasu abubuwa da ba a mai da hankali a kansu ba, kuma suna da mahimmanci a cikin al'umma. Musamman ma akwai wani lokaci da na ga an yi wani rahoto akan yadda ake sarrafa itace ya zo ya zama gawayi.
Cikin shirin Taskar VOA akwai wani shiri da kuka yi dangane da yadda samari suke so su zo su zamanto masu dogaro da kansu wajen ganin cewa sun nemi gumunsu ta kowace hanya ba tare da sun je sun zamanto masu taɓa kayayyakin mutane ba. Kamar yadda na gani a nan wajen Dilimi, na ga wani matasa, gashi dai gurin da ya je ke neman kuɗin da yadda ka gani dai ka san gurin ƙazanta ne, amma shi ya ba da rayuwar shi a gurin domin ya je ya samu ya nemi halakkin shi ba tare da ya je ya taɓa abin wani ba.
Nakan tashi ma cikin dare in kalli wannan abun saboda ina karuwa da shi.
Gaskiya na taba gani, amma ya kwambi da yake wani zubin na dawa gajiya kallon ba wani sosai sosai nake yin shi ba.
Wasu sun san da shirin, wasu ba su san da shirin Taska ba.
Eh to, ka san abu ne wanda ina ganin ba a introducing din shi da wuri ba, wanda ba mu san da shi ba.
A koda yaushe mukan samu matsalar wuta koda yaushe a cikin anguwannin nan, sai ya zamanto kallon tibin ma bayan sa muke yanzu akan lokaci ba.
Wasu kuma sun ba da shawarwari.
Ina kira da su don Allah a sa mana a decoder, saboda yanzu mu a Plateau an mai da mu decoder muka koma. Don aka sa mu a decoder za mu dinga kallo muna jin daɗi, mu ma muna ba da shawarwarinmu kuma contribution ɗinmu zai dinga zuwa gare su.
Amma duk da haka Taskar VOA sai tubarkalla.
AKA Captain Sama, yanzu kuma kuna kallon Taskar VOA.
Sunana Zahraddeen Sani, ku ci gaba da kasancewa da Taskar VOA.
Sunana Hafsa Kasim, kuna kallon Taskar VOA.
Ni ce Rahama Sadau, kuna kallon Taskar VOA.
Sunana Safiya Kasim, kuna kallon Taskar VOA.
Ku ci gaba da kallon Taskar VOA.
Gaba dai gaba dai Taskar VOA. Allah ya ja kwana. Ilyas Kasimu, Taskar VOA.
Ai kallo lafiya.
Domin gode da aka ci gaba da kasancewa da mu, yanzu bari mu leƙa cikin akwatinmu na Facebook domin mu ji irin abubuwan da kuke faɗi game da cikar shekara guda da Taskar VOA.
Wasiƙan mu ta farko ta fito ne daga Ibrahim Shu'aibu Narkuta. Ya ce fitowar wannan shirin tamkar fitila ce ga mutanen da suka shekara a cikin duhu. Don haka mu kam tabarakallah wallahi mun ƙaru matuƙa da samuwar shi. Allah ya ƙara muku juriya da nasara.
Sani mai lange-lange Yalwa ce ya kamata ku jawo shi wato wannan shiri kusa da jama'a kamar yadda kuke yi wa sauran shirye-shiryenku. Shiri ne mai kyau da ƙayatarwa.
Bashir Muktar Yusuf Zaria ya ce ban taɓa gani ba. Ya kamata ku yi haɗin gwiwa da wasu gidajen TV a Afirka da za su dinga nunawa yadda mu kuma za mu samu damar ganinsa.
Daga ƙarshe sai wannan takarda da ta fito daga hannun Bulama Isa Gangare wanda ya ce muna jin daɗin shirin da yake faɗakar da mu matasa.
Jama'a masu kallon mun gode da wa'annan sakonnin da kuka turo mana, a ci gaba da turo mana da su a shafinmu na facebook.com/voahausa.com.
Masu kallon mu idan ba a sani ba, to muna faɗaka da ku cewa ana iya kallon mu a gidajen talabijin da dama da suke Najeriya kamar NTA International, NBS a jihar Nasarawa, NBS wato Nasarawa Broadcasting Service a Lafiya kenan, BATV a Bauchi, PRTV Jos, GoTV, Ben TV da sauransu.
Haka kuma a Nijar za a iya kama wannan shirin a tashar Sarauniya da Amfani TV da RTT Yamai da Canal Turwa. Kada kuma a manta ta yiwu lokacin gabatar da wa'annan shirin ya sha bamban da wasu tashoshin, don haka sai a tuntuɓi wa'annan tashoshin domin jin ƙarin bayani.
Haka yake. To yanzu kuma lokaci ne na shaƙatawa, kuma sai a ɗan kakkaɓe kasala ga Hezi D Star da wannan waƙa mai suna Jallabiya.
Yeah. Iya. An tashi lafiya. Kashe ƙwaro sai fiya fiya. Iya. Mun saka jallabiya. Iya. Mun saka jallabiya. Iya. An tashi lafiya. Kashe ƙwaro sai fiya fiya. Iya. Mun saka jallabiya. I'm going in. Iya. Mun saka jallabiya. Hop arewa an tashi lafiya. Hezirista na zo da kafiya. Ba maraba ke da Zaria. Nasarawa kuna lafiya. In ka san na to ka iya. In ba bifto ba nama. Zan baki sai alaramma. Ka san jaki ba bamba kuma ba ruwansa da salan ba. Bare ya je gidan karota. Yaro waye babanka? Tambaye ni to ga amsa. Na ji shiru ko kun kasa. Yaro na san ka fasa.
Lallai kan wannan harkar ta jallabiya ce, sai dai Ibrahim ban ga ka dan jujjuya ba.
Ban sa jallabiyar ba ce tukuna, na sa jallabiyar za ki ga yadda zan yi in jujjuya tukuna. Mun gode Hezi D Star da wannan waƙa taka mai suna Jallabiya, ko da yake ya kamata ka mana waƙa mai suna Kallabi don wasu masu taka.
Kwarai da gaske. Jama'a masu kallon mu a nan kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin.
Kada a manta za a iya kallon wannan shiri namu na yau da duk waɗanda suka gabata baya har ma da wanda Maryam ta taka rawa idan aka ziyarci shafukanmu na intanet wato voahausa.com ko dandalin voa.com ko kuma shafinmu na Facebook.
A daidai wannan lokacin mun gode da kuka kasance tare da mu da kuma duk waɗanda suka haɗa hannu aka haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda.
Tare da Ibrahim Alfahamin ke cewa sai mun ganku a mako mai zuwa. Kada a shafa da cewa Taskar VOA ce daga Washington DC, kuma Hausawa suka ce wai zaman lafiya
ya fi zama ɗan sarki.
Haka ake faɗa. Sai an jima.